Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alkur'ani, shirin da muke gaito muku manyan-manyan malamai domin yin linƙaya a cikin littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala da yin tintintini domin tsayawa a cikin ma'anonin Alkur'ani mai girma, waɗansu ayoyi da suka ma bakin mu tasiri, ayoyin da idan sun karanta sukan tsaya domin fahimtar saƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, waɗansu ayoyi da suka musu tasiri akan waɗansu abubuwa da suka faru da su a ainihin rayuwarsu. A cikin wannan shirin muna tare da babban malam wato Dr. Shu'aib Abubakar daga tarayyar Najeriya. Dakta, muna sake maka maraba a cikin shirin Tasirin Alkur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Doktor, kamar yadda muka yi bayani a farkon shirin, wanda mun yi zama makamancin waɗannan a baya, muka tattauna waɗansu ayoyi da suke muku tasiri da kuma ma'anonin waɗannan ayoyin da yadda wannan ayoyin suke muku tasiri. Kuma burinmu a cikin wannan shirin mu ƙara kusantar da littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala zuwa ga masu sauraron mu da kallon mu domin fahimtar saƙon da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake isarwa da kuma haƙƙaƙa wannan hadafin na ainihin saukar da Alƙur'ani, wato tadabburi, kamar yadda ka mana shimfiɗa a baya. Sheikh, yau idan za mu ɗauki, za mu sake komawa dai cikin littafin Allah Subhanahu wa Ta'ala domin jin waɗansu ayoyi da kuma suka muku tasiri da kuma yanayin tasirin da suka muku da kuma bigiran da suka muku ainihin wannan tasiri.
Tayyib. Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuma salam wa rahmatullah.
Muna jaddada godiya ga Allah wanda cikin kaddararsa da nufinsa muke haɗuwa da ku ta wannan kafa inda muke faɗakar da juna akan abin da ya shafi addini da rayuwa, kuma muke tsayuwa akan ɗaya da cikin ginshikai wanda da su aka gina wannan addini. Musamman shi Alƙur'ani. La shakka duk wanda Allah ya masa gamdakatar ya nufe shi da dacewa shine ya fahimtar da shi wannan Alƙur'ani.
Allahu Akbar.
Kuma la shakka wannan shiri ya dace a irin kasanmu Najeriya zan ce, saboda Allah ya mana ɗimbin baiwa tun ba yau ba ake ba da kulawa da muhimmanci ga littafin Allah.
Allahu Akbar.
Wanda a duniya in ana lissafa makaranta Alƙur'ani a duniya, Najeriya tana ciki, in ba ta zo ta ɗaya ba za ta zo ta biyu.
Na'am.
Wanda wannan tare da cewa mu kididdiga ba irin na zamani ake, da za a yi na zamani a kididdigo da gaske mahaddata Alƙur'ani a Najeriya, to ba na ji akwai ƙasar da za ta kai.
Allahu Akbar.
Yau da zan iya cewa a shekara da za ka ɗauki yaye da ake yi na mahaddata, ka bar makarantun allo, makarantun sangaya, makarantun islamiyu da ake assasawa, ka ce mani za ka bi diddigi kawai ƙwaryan Kano kawai, ka ce to a bana mahaddata nawa aka yayi.
Ai.
To kuma wannan shirin kar ya tsaya a wannan kafa. Menene makarantunmu daga na tsangaya da kuma waɗannan islamiyu suke tunani wajen koya wa ɗalibai tadabburin Alƙur'ani?
Ya salamu alaikum. Ya salamu alaikum.
Saboda abin lura za ka ga ana yaye miliyoyi, amma da an yaye zai ji shi da iyayensa da aka yi kashe kuɗi aka yi yayen ya gama, yana ganin shi da Ƙur'ani ma wani ya rabu da Alƙur'ani.
Wai sallama kenan, eh. Subhanallah.
Ina ga ya kamata mu yi gyara a nan.
Ahsant, sahih. Sahih. Tabbas.
Wajen yaye-yayen nan na sha irin wannan kalmar a wajen yayen ɗalibai.
Tabbas.
Nakan ce to yanzu na taɓa tambayan wata makaranta a Bauchi ta yi suna wajen yaye ɗalibai mahaddata. Ce musu to yanzu za ku iya bani mutum nawa ne suka tasirantu da kuke iya ƙirga mani cikin wanda kuka yaye tun da aka assasa wannan makarantar, da za ku iya ce wane da wane da wane Ƙur'ani ta yi masa tasiri? Iyaye da suke ake yaye ‘ya'yansu, waye ce ko wane ne zai zo ya ce ɗana wannan Ƙur'anin da ya canza masa rayuwarsa? Wannan fa shine manufan wannan shirin.
Tabbas.
Da kuma manufa kamar yadda muke faɗa na karanta Alƙur'ani gaba ɗaya. Saboda haka la shakka wannan shirin ya dace a yaɗa shi, a ɗabbaka shi.
Na'am.
Allah ya mana dace.
Amin ya Allah, amin ya Allah.
A la shakka na samu kaina a cikin yanayoyi na jarrabawa daga Albayan rikicin 2008 wanda an yaɗa ma an kashe ni.
Subhanallah, subhanallah.
Saboda yanayi.
Subhanallah.
Wanda fi'ilan ba don kariyan Allah ba, wallahi da babu ne.
Me faru?
Rikicin 2008 da aka kawo hari wa Albayan, ni ke tare da ɗalibai.
Subhanallah.
Makarantar da aka ƙona ta, daga ni ne babba sai yara wanda suke boarding.
Kai ke kula da su?
Ni ke kula da su. Safiyan Juma'a ranar 28 ga watan 11. Rikici ya ƙaure cikin gari, ba mu sani ba. Kowane safiya da gari ya waye, karatun Qur'ani muke yi dama. Muna masallaci muna tasmi'i, yara suna hadda suna tasmi'i, masu muraja'a suna yi. Aka bugo mun da gari cewa gari ba lafiya. Ka Qur'ani muke karanta. Na fito ina zaune da wani ƙananan kaya ne ma haka, irin na sport hakan. Sai na fito daga masallaci, na haura ɗakin da nake zama sama. In ga garin ya yake, na ga gari ya turnike da hayaƙi.
La hawla wala quwwata illa
Leƙawa da na yi, sai na ga polisawa suna tare mutane da suke son su gangaro. Na ɗauka polis ne na gaskiya. Kafin na sauko daga nan koma wajen ɗalibai a masallaci, sai ga kawai wuta akan masallaci. Ana ta jefa wuta a masallaci.
Ɗalibai kuma suna masallaci da
Ɗalibai suna masallaci, kuma yara 'yan shekara 12 sai 'yan manya kaɗan. Akwai ɗaya nan yanzu dokta ne a BUK, Muhammad Suleiman, ɗan Kano nan ne, lokacin yana sabis muna tare da shi. To kafin ka ce me, sai muka ga kawai an kawo mana farmaki. Ana ƙoƙarin ɓalle gate a shigo. Ba mu da komai.
Inna lillahi.
Malam, duk wani tsoron duniya na ji babu shi a zuciyata.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Da ni da yaran haka muka fito, muka zo muka tsaya bakin gate. Suka ɓalle gate suna shigowa, ina haka da hannuna, wallahi inda ka san makami na ɗaga, faɗuwa suka dinga yi. Suna gudu. To sai ƙaruwa suke yi. Masallaci ya kama da wuta. Muka tare cikin makaranta, suka shigo suka ɓalle gate ta can. To akwai gate da shi ma za a shiga cikin makaranta inda muke. Shi ma suka zo gurin. Malam, akwai sojan da ya ce sun zo gurin da suka ga hayaki a makarantar nan, komawa suka yi. Kuma muna ciki. A lokacin wallahi an ce bayan an gama ne aka zo ana zaɓen kibu da aka dinga harbawa. Wallahi inda ka san tsintsiya nake gani ake harbowa, haka nake gani. Tsintsiya, kamar tsintsiya nake ganin ake jefo mu da shi. Duwatsu za mu ɗauka, duwatsu kawai muke da shi. Yaran nan kowa sai da ya kasa ɗaga hannunsa. In muka yi Allahu Akbar aka je mutum, sai ka ga an watse gaba ɗaya.
La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Malam, ni dai kaga idona kawai ina haka ina gaba tare da wasu ɗalibai. Malam, kawai sai na tsinci kaina na sume, an buge ni a nan. Jini ya wanke ni gaba ɗaya. Yaran nan ba su gudu ba. Su suka cicciɓe ni daga cikin gurin nan. Suka fitar da ni. Suka shigar da ni wani rami a cikin makaranta. Yaran da muka bari, malam, da mun tara ƙananan yaran a ɗaki inda suke kwana don mu samu yadda za mu yi mu fitar da su. Akwai arniya makwabciyarmu nan suke ɗibar ruwa, su suke jagorancin su ce a ƙone nan, a ƙone nan, a ƙone nan. Suka zo da wani namiji ƙwarai da gaske.
Da su aka shigo?
Mota, akwai motan gwamnati, akwai mai tuka motan gwamnati a gaban makarantar. Motan suka turo ta suka shigo da ita su banka mata wuta saboda makarantar ya kama. Mota na tana fake a ciki. Da suka shigo gurin yaran nan, ina son gwada maka ayoyin Allah da ya faru da na gani. Malam, da suka shigo suka buɗe yaran nan suna ciki da gadajensu da katifu. Arniyan sai ta ce wa ɗayan a banka musu wuta kawai. Wallahi yaran nan waɗansu suka fita ta window, in ka ga katangar da kwalba a samanta, yaran suna nan a raye cikin wanda suka tsallaka. Akwai ɗan garin nan, Hassanul Basari, yanzu lauya ne, yana Abuja. Suna yara ƙanana. In ka ga gurin, wallahi kai yanzu a ce ka tsallaka ba za ka iya ba. Suka tsallaka, waɗansu kuma suka fita ta ƙofa inda arnan suke, haka suka wuce. Ba abin da ya same su.
Waɗansu biyu yara da suka fito suka kama suka saka su a mota na suka ƙona su.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai ɗan Benin, shi ya je katangan zai hau ya faɗo nan suka ƙona shi. Wani da nake tare da shi ɗan Saminaka, shi an ce mani shi ma ƙona shi aka yi, ƙur'ani na hannunsa. So waɗannan ibtila'ai na yadda da cewa wato falam taqtul wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Yara ne, amma duk wannan runduna abin da aka kashe mutum huɗu ne, kuma yara sun kai 60 a cikin makarantar. Akwai wani a sama yana jinya, daga sama ya diro ba abin da ya same shi, ya tattara waɗansu yaran ya shiga da su wannan ramin. Wani yaro ba a ƙone ba, ya hau silin ya shiga kwano, kwanan shi 3 ba ci ba sha yana cikin silin. Sai da aka wuri yayi abin nan aka biyo diddigi aka zo aka tarar da shi. So kaga wannan wato ibtila'i kamar yadda ka kawo da abin da ya faru a Borno da abubuwa. To in na tuna wannan aya, amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su, to waɗannan ayoyi sukan sa ni in samu nutsuwa cewa wallahi ba abin da zai same ni in ba Allah ya kaddara ba. Kuma wannan ya saka nake da kwanciyar hankali a rayuwana. Wallahi malam, ban taɓa jin tsoron abu ba tun da na ga wannan abin. Na yadda da cewa ina da yaƙinin idan Allah bai kaddara maka abu ba, wallahi ba abin da zai same ka. Saboda haka gani ina raye, na rayu shekaru nawa, 2008 ne wanda an yaɗa cewa an kashe kai, an kashe mu gaba ɗaya ma a makarantar.
Wannan Suman da kai kenan aka ake tunanin cewa ka mutu.
Eh, ai yanayin da nake ciki ma ni kaina ban san ya aka yi ba. Don gaskiya na so me ban san halin da nake ciki ba. Allah da ikon sai tabbatar da yara ne ba su gudu suka bar ni ba.
Subhanallah, subhanallah.
Shi sa malam, a rayuwata ba wanda nake so irin ɗalibi.
Allahu akbar.
Duk abin da zan iya yi zan yi wa ɗalibi. Saboda irin wannan nuna jajircewa da tsayuwa.
Tafiya, eh.
Da waɗansu na guduwa za su yi.
Ƙwarai.
Kai ne shugabansu, an buge ka, ka faɗi, ka suma ne ma.
Me ya rage? Kawai sai
Ba wai gaba ɗaya kawai ban ma san me ake yi ba. Ban sinci kaina ba sai da aka kusa fitar da ni wajen al'iman.
Ta wannan tunnel ɗin kenan da ruwa, makwararar ruwa
Eh, cikin tonar ramin nan, yi wannan suka shiga da ni.
Ya salam. Ya salam.
Can suka fita ne al'iman, can kan titi kawai sai na fashe da kuka, na ce yara.
Yara na yara sai.
Yara ɗalibai. A je a ceci waɗannan ɗalibai. Almuhim, la shakka wato wa man yattaqillaha yaj'al lahu makharaja wa yarzuqhu min haythu wa yatawakkal ala Allah.
Fa huwa hasbuh.
Saboda haka wannan irin waɗannan ayoyi na waƙi'i da ka gani da kuma karanta irin abin da yake Alƙur'ani zai daɗa tabbatar maka cewa in kai imani da wannan, wallahi ba yadda za ka yi wato ka shiga wani yanayin da Allah ba zai fitar da kai ba. So kaga wannan darasi ne a rayuwa.
Sheikh, me yasa waɗannan abubuwan ga sunan a bayyane, amma lil asaf shadid, yani yaƙini ne ba mu da shi, a'a muna karanta ba mu fahimta ba ne, a'a yani ina mushkilan take ne? Wani lokaci za ga cewa ga ayoyin, ga Alƙur'anin, amma mutane ba a tasirantuwa, musamman aka samu kai a cikin irin waɗannan mawaƙif na tashin hankali, na damuwa, wanda ya kamata a ce an karkata zuwa ga ainihin ma'anonin Alƙur'ani kuma an tasirantu da shi.
Eh to ai ka riga ka faɗi ciwon inda yake da maganin ciwo. Shine Kur'anin ne kawai ake karantawa. Kuma ka duba ka gani a nan gidan TV da azumi ya shiga, na san babu da program da ya fi tafsiri.
Haka.
Babu masallacin da za ka wuce ba a tafsiri. Don Allah, ina tasirin tafsirin da ake? Shin ba Ƙur'ani ne ake karantawa?
Shine.
Wannan tasirin da muke faɗa a baya, wani Ƙur'ani ne daban suka karanta, ba wannan ɗin ba.
Shi ɗin ne.
Shin bai isa ya canza mana rayuwarmu ba? Na san kowa yau in zaka bada labari, kai kanka akwai mauƙifi da ka tsinci kanka wanda kana ganin wannan mauƙifin kai kam baka da mafita, amma Allah ya sanya maka mafita a ciki.
Subhanallah.
Kuma in ka halatto ayo sai ka ga ashe nan gafa abin da Allah ya faɗa ga wanda ya yadda da shi zai kasance shi ne gatansa.
Tabbas.
Kuma daga cikin abin da na yadda da shi, in Allah yana nufin ka da abu, duk duniya ba wanda ya isa ya hana ka. Malam, zuwa na jami'ar musulunci, lokacin ana daura, akan shirya daura. Ban sani ba ko wannan ya dace da mawaqif da muke son mu kawo.
Na'am, bismillah.
Abokina a Jos da muka yi makaranta da shi ya zo mani hira. Duk hiran da muka yi a daren, maganan shekara mai zuwa za mu zo dauran da ake zuwa a yi A tafi jami'a karatu Madina.
A tafi jami'a.
Daren na kwana ban yi bacci ba. Ina wa Allah godiya, tun ina ɗalibi Allah ya hore man ƙiyamun laili. Na kwana ban yi bacci ba, wannan abin ya zauna man zuciya. Na ini da abin, ana magariba kawai na tattara kaya. Lokacin daura ta kai kusan sati 2 ana yin ta, kuma wata ɗaya ake yi. Na tattara kayana da magariba na zo tashan Bauchi Road, na shiga motan Kano. Ban taɓa zuwa Kano. Na shiga Kano ƙarfe 12 dare. Aka ce man a Jiji ake Federal Government Girls Government College na hanyar Zariyan. An ce mai a nan ake daura. Na zo makarantar nan 12 dare na sauka. Aka ce mani ai sun canja gurin daura, a da'awa ake yi na Sheikh Aminuddin. Can an kwa koma da daura. Ce to ni ban sani ba, kuma cikin gari suka ce mani, kuma yanzu suka ce man za ka hau ba za ka ma samu abin hawa ba, kuma jami'ai yanzu suna kan hanyoyi ba za su bi. Nan na roke su a waje, a cikin a gate ɗin na kwana.
Ba class ba?
A waje a gate, ba ma a ɗakin mai gadi ba, a bakin gate ɗin a waje a nan na kwana. Da safe na hau mota na tafi, na je gurin daura. Ina isa wani dattijo ya ce, yaro me ya kawo ka? Na ce na zo daura. Ce a an riga an rufe daura.
Sati 2.
Masu alfarma ma sun taho daga Katsina ba a basu ba. Na ce masa shikenan, wallahi ina da yaƙini ni kuma ban karaya ba. Na tafi ana shiga aji, na je na tsaya a bakin kofan aji. Shugaban dauran Balarabin da ya gani ya ce kai me kake a nan? Na ce na zo daura. Ya ce a daura ai an gama. Ya ce sai dai Maiduguri sun masa waya, su har yanzu suna karɓan ɗalibai. Zan tafi Maiduguri. Ce masa ta ai bani da kuɗin motar da zan tafi. Ce sai dai ya ce mini zan baka kuɗin mota. Ya kuma rubuta mana takarda ya ce ka tafi da wannan takardar. Nan take na sauka na hau motar Maiduguri, ya bani kuɗin mota. Na je Maiduguri na kai musu takarda. Ana saura sati ɗaya a sai da daura na fara shiga aji, kuma sanadiyar na samu jami'a kenan.
La hawla wala quwwata illa billah.
Kuma wallahi malam, kafin natija ta zo na ga cewa na samu, kuma na ga sunana. Wallahi wanda zai riƙe Allah da ƙiyamun laili da karanta Alƙur'ani, wallahi ba abin da ba zai samu ba. Ba abin da Allah ba zai tsare shi ba. Tabbas na kafin natija ta fito na ga na samu jami'a, kuma tabbas haka ya zo ya faru. Saboda haka in ka ga musulmi ya shiga yanayi, wallahi ya binciki kansa. Shi yasa ni idan na ga matsala ta same ni, wallahi nakan zargi kaina, ni na jawo kaina.
Ya Latif.
Saboda na yadda abin da Allah ya faɗa gaskiya ne.
Allahu akbar.
So in na rasa abu, kafin na zargi wani, na san akwai sababi. To amma nakan ce ni kaina akwai wata gibi da na samu da alaƙa na da Allah. Shi yasa na faɗa cikin wannan matsala. Amma in zan gyara,
Kuma zai daidaita.
Allah zai daidaita mun al'amari.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka kamar yadda na faɗa maka,
Allahu musta'an.
karatun Alƙur'ani da tadabburinsa da aiki, ƙoƙarin aiki da shi, to wallahi ba ƙaramin mafita ba ne da magani wa ɗan adam a karan kansa da matsalolin da suke damunsa da ma wanda suke kewaye da shi.
Sheikh, wani zai iya cewa Bayanin da aka yi, mutum ya fahimta, ya ga cewa lallai ba mafita sai kuma ga Alƙur'ani da fahimtar saƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da tadabburin littafin Allah Subhanahu wa ta'ala. Sai ce maka, Sheikh, ta ina zan fara? Na farko ni ban iya Larabci ba, amma ina so in tasirantu da wannan littafin na Allah Subhanahu wa ta'ala kuma in sa shi a ainihin waƙin rayuwa.
Eh to, na farko tukunna, rayuwar nan me ka zo yi?
Bautan Allah.
Ya aka yi ka iya kasuwanci? Ya aka yi ka iya neman abin duniya? Shin haka kawai ka samu kanka ka iya? Ya aka yi?
Koya aka yi.
Ashe nan in dai koyo ake, kuma wannan fa tun da ka tashi sallan nan kana yin sa. Aƙalla dokta, ka ɗauki Suratul Fatiha. Allah sai ce alhamdulillahi rabbil alamin.
Alamin.
Kaga alam akwai haiba da abin tsoro a ce ubangijin halittun duniya gaba ɗaya. Ka san mutumin da aka ce shugaban kasa, kai kanka tsoro kake ka tinkare shi. Amma da ya faɗi wannan sai ya ce me? Ya kawo maka cewa shugabancin ba na danniya ba ne, ba na zalunci ba, sai ce ar-rahmanir rahim.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan shi ne siffar shi.
Shugaba ne da wannan matsayi, amma fa ar-rahman ne ar-rahim.
La ilaha.
Sannan ya ce maliki yawmiddin. Kafin ya faɗi me yake buƙata a wurinka. Saboda haka wannan kawai da za ka dinga samu, ai ana fassara yau mafi yawa za ga zai fassara maka. Fa matsalar mu fa ba fassara ba ne, mafi yawa zai iya fassara maka.
Ya san fassara
a baki. To amma ya zan yi wannan abin in shigar da shi a aikace? Idan mulki nake da shi, na kai na Allah?
Abadan.
Idan buƙata nake da shi, me yasa ba zan neme shi a gurin wanda yake da wannan ba? Shi yasa akwai ayoyi da na gaya maka wanda suna cikin ayoyi sirri ne cikin asrarul Qur'an. Akwai ayoyi guda uku. Na kawo guda ɗaya, inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Wannan ayar ta ishi duk wani wanda zai ƙalubalanci wani abu na Alƙur'ani. Misali, wanda zai ga cewa an cutar da mata a ce namiji ya auri mace sama da ɗaya. Shin Ƙur'ani fa ya ce inna hadhal qur'ana yahdi lillati hiya aqwam, shi ya faɗa. Amma shin inda za ka tsaya ka kalli wannan adalci da mutunci da girmamawa da aka wa mace, ka dubi yadda aka sifanta mace. Allah sai ce nisa'ukum harthul lakum. Waye gona take mallakan mutum ko mutum ke mallakan gona?
Take mallaka.
Gonan nan in ka mallake ta, me ake son kai mata? Ka kula da ita ko kar ka kula da ita?
Kula da ita.
Za ka ga yau wani yadda yake kulawa da gonansa ya fi kulawa da shi sama da komai da ya mallaka. To fa an ce ka kula matarka gonarka ce. Saboda me? A nan za ka yi shuka. Kana son kuma shukan nan ta fito ta yi kyau. Ka duba yadda Allah ya sifanta mace. Me yake buƙata? Me take buƙata? Shin gona tana bukatan ita ta gyara kanta? Tana bukatan ta nome kanta? Tana bukatan ta nemo irin da za a shuka mata? Tana buƙata a kula da abin da aka shuka a kanta? Wa aka ɗora wa wannan?
Mai gona.
To haka aka ce mace ba. Gata aka yi mata ko ba gata?
Gata.
Ashe nan yanzu ba ana ta maganan agric a mai da hankali akan gonaki ba? Saboda me? Ana gudun yunwa ko?
Ƙwarai, a inganta noma.
To ashe matan nan in suka yi yawa zai zama matsala ko ba zai zama ba in ba su da maza?
Tabbas.
Barna ba za ta yi yawa ba. Ka dubi Alkur'ani fa.
Subhanallah.
Aka ce matan nan gonaki ne. Mai kuɗi da yawa me ya kamata yi? Ya faɗaɗa gonaki.
Ƙwarai da gaske.
Ya auri ɗaya, ya auri biyu, ya auri uku, ya auri huɗu.
Ƙwarai da gaske. Kuma ya kula da su.
Kuma me? Ya kula da su. Shin gata aka yi wa mutane ko ba gata ba ne? Akan a bar gonakin nan ba a nome su ba, matan nan suka yi yawa, musiba ne ko ba musiba ba? Sa'an nan Allah da ya zo buga misali da duniyar gaba ɗayan da me ya ce? Innama mathalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'i.
فاختلط به نبات الأرض.
Kaga ruwa alkhairi ne ko ba alkhairi ba?
Alkhairi.
Dukiya alkhairi ne ko ba alkhairi ba?
Alkhairi ne.
In ruwa ta yi yawa, mutane suna son ta, ta haifar da ambaliya, me zai faru? Haɗiye komai za ta yi.
Ƙwarai da gaske.
Haka dukiya take. In dukiya ta yi yawa, to haɗiye mai ita za ta yi. Kamar inda ruwa in yayi yawa, ambaliya ta faru, mutane bala'i suka shiga da fitina. To haka dukiya in ta yi yawa. Innama mathalul hayatid dunya kama'in anzalnahu minas sama'i fahtala bayna ba'd al-ard
فأصبح هشيما
mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan fajalna hasidan ka'an lam taghna bil ams.
أتاها أمرنا
To haka dukiya idan ta wuce kima, to za ta zama ka bala'i. Duk bukatu wanda ake da ruwan sama, to in ambaliya ya faru kuma kuka za a yi. So tadabburin nan, bari in baka misali. Wallahi Allah ya ji kan Malam Ja'far. Ni dai ina son in ji tafsiri da yake rasa ni, to in saurari Malam Ja'far. Saboda za ka je yana ƙwanƙwasar zuciyarka ne. Kaman Allah ya ƙera masa wani abu ne, kai tsaye saƙon yake isa zuciyar mutane. To kai mai sauraro, ka bincike kanka da kanka. In dai baka fahimta Alƙur'ani, to ka bincike kanka, matsala daga gurinka take. Saboda shi yasa Allah ya ce am ala qulubin aqfaluha. Saboda haka ka samu lokaci ka duba cikin masu karantarwa da karatun Alƙur'ani nan, ka nemi wani wanda kana tasirantar da shi, ka dinga sauraron sa. In kai baka da lokacin da zaka je ka ɗauka kai tsaye, ya zama na yawan sauraro, wallahi zai sa ka tasirantu. Amma ya zama na kai da Ƙur'anin wanda karanta kake, Ƙur'anin nan Allah lakkana wa annabin Allah aka yi. Allah kuma ya ce masa ka bari mu za mu yi maka bayani filla filla akan Ƙur'ani. Inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Sai ya ce thumma inna alaina bayana. Saboda haka idan muna magana yadda zan bi, wace hanya zan bi Ƙur'anin nan in tasirantu da shi, in san fassararsa. Wani zai ɗauka sai na shiga makaranta, na ga makaranta wani ya san larabcin, wani in dai larabci ne ba yadda za a yi ka kama shi, amma wallahi za ka gan shi Ƙur'ani yayi nan yayi nan. Wallahi gamdakatar ne, baiwa ce, dace ne. Shi yasa muka ce ba fa fassaran kawai ake magana ba. Ai an fassara maka, shin ka yi ƙoƙarin ɗabbaka abin da kake ji? Aƙalla in ka ji abu 10, ka ce to na saka ɗaya. Bana tafsirin da na halatta, na ɗauki abin da kafin wata shekara an ga yaya nake. To amma za a yi tafsirin, ka je ka zauna, ka a gama tafsirin Ramadan ya ƙare, in an tambaye ka don Allah malam wani darasi ka fa'idantu da shi, sai ka ƙare cewa babu ko guda ɗaya. Shin ka amfana? Ka tasirantu? To wannan fa shine manufan irin wannan shirin. Ta yaya Alƙur'ani zai zama yanda annabin kana khuluqul Qur'an ɗin? Don Allah idan shugaba ne ya karanta Alƙur'ani yake aiki da shi, za a yi zalunci?
Abadan.
Ya karanta tarihin Fir'auna. In akwai abin da za ka yi mulki ya ci gaba, ka dawwama akan mulki, Fir'auna ya yi, ya ci gaba akan mulki.
Abadan.
Abin da yake gadara cewa a ƙarƙashin sama yake, wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun. Allah ce wa aghraqahu al-gharq. Ruwan da yake faɗan a nan ne Allah ya hallaka shi. In makirci kake ji, an yi wanda ya wuce shi. Ƙaddara in kana son wai kai wani abu don ka daɗa ba Yahudi, wallahi ba abin da za ka yi irin abin da Allah ya musu. Shi yasa in ka dubi Alƙur'ani, Allah da ya fara magana akan halittan Adam a cikin Suratul Baqara, da ya kammala Fa imma ya'tiyannakum minni hudan faman ittaba'a fala khawfun alaihim wala hum yahzanun walladhina kafaru kadzabu bi ayatina ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Sai ya kawo wa bayan maganan Adam?
Ya bani Isra'ila.
Ya bani Isra'ila. Saboda ni'iman da yawa Adam aljanna, to wallahi Banu Isra'ila su ne na biyu da ya musu ni'ima irin ta a bayan kasa cikin ƴaƴan Adam. Shi yasa ya kawo su bayan kammala bayani akan Adam, sai ya kawo Banu Isra'ila. Ya faɗi wadhkuru, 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 iz, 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 har ya kai inda yake ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Sai ce afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifuna min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun.
Subhanallah.
Mutane, wa qalat al yahud yadullahi maghlula. Laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Qur'anin ne fa ake maka magana. Zaka rudu ka nemi yaddan irin wannan?
Abadan.
So akramakallahu.
Sheikh, jazakallah khair.
La shakka muna da damammaki da za mu tsaya Ƙur'anin nan ya gyara mana rayuwa.
Allahu akbar. Tabbas.
Kamar yadda na faɗa, yadda muka ba wa Ƙur'anin nan muhimmanci, da a ce haka muka ba da muhimmancin fahimtar da Alƙur'ani, to da mun yi nisa nisan da kawai sai dai hamdala ga Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Sheikh, muna godiya. Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da dakta gida lafiya. Allah kuma ya ba mu ikon tadabburi da fahimtar ma'anonin Alkur'ani mai girma da kuma aiki da abin da Allah subhanahu wataala yake so. Masu kallon mu, duka duka na lokaci mana halinsa, sai da Allah ya sake haɗa mu a wani majalisi na gaba. Za mu ci gaba da tattauna a cikin shirin Tasirin Alkur'ani. A madadin abokan aiki na da suka taya ni gabatar da shirin, nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.